Da farko dai ɗan abin da za mu bayar wanda muka samu daga gare ku manya-manyan malamai muke so mu dawo da shi a yi tuni. Kamar yadda ku kuka ɗauka kuka bamu, mu ma kuma za mu dawo da shi. Abin da ya shafi jalabi ga mutumin da ya aikata aikin jalabi ya ga bai tashi ba, ga mutumin da yake yawan aiki ya ga baya yi, ga mutumin da yake fama da matsala ta kuɗi, ya zamto cewar kuɗi sun tsaya cak, an buga an buga an buga an buga, abubuwa sun ƙi daɗi. To dan Allah dan Annabi ga wannan sirri zan bayar, a jarraba, ba a ajiye ba, a gwada. A gwada dan girman Allah a gwada. Ana samun guda 1000. Idan aka samu guda 1000, sai a samu biro, sai a rubuta tabara ƙafa ɗaya a jikin wannan 1000. Ƙananu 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 ƙananu. In bango ɗaya ya cinye falillahi alhamdu, in dai kana da ƙananun rubutu bango ɗaya ma zai cinye, ma'ana shafi ɗaya kenan. In kuma bai cinye ba a juya ɗaya ɓarin a ƙarasa ta. Idan aka kammala sai a samu wahainiya mai rai, wahainiya mai rai. Idan aka same ta sai a kife ta a turmi. Idan aka kife ta a turmi sai wajen magariba haka sai a ɗauko ta. Idan aka ɗauko ta sai a tura mata wannan 1000, a duƙunƙune ta, a duƙunƙune ta, a kanannaɗe ta, sai a tura. Idan aka tura, in kana son aikin yayi zafi da yawa, to a haka ake ƙone ta. Yauwa, ya zamto cewar an ƙone ta, an haɗa wuta, an samu tukunyar ƙasa, sai a jefa ta da ranta ta yi ta fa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  har ta mutu. Bayan ta mutu ta zo ta ƙone. Bayan ta ƙone ta zama gawayi, sai a ɗibe wannan garin gawayin da ya ƙone, sai a samu madara Peak ta ruwa kenan guda uku, sai ka kasafta wannan garin wahainiyar da ka ƙone guda uku, yau ka sha, gobe ka sha, jibi ka sha, kwana 3. Don girman Allah a jaraba. Wallahi tallahi wannan sirri sahihun ne mujarrabin la shakka fihi. Kar ka kuskura ka ce za ka ajiye, don in ka ajiye ka yi wa kanka mugunta.